Radio France International kuka samu a daidai wannan lokaci.
Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a shirinmu na maraice ga kanin labaran duniyar. A cikin labaran za ku ji cewa shugaban Amurka ya ɗage dukkanin wasu hare-haren da aka shirya kaiwa a kan tashar makamashin Iran na tsawon wani lokaci. Sannan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wata ganawa ta musamman da gwamnonin jihohin ƙasar da zummar ƙara ƙaimi wajen yaƙi da ta'addanci. Kana wani harin jirage marasa matuƙa a wato ya kashe mutane da dama a birnin Darfur tare da jikkata wasu 89 a Sudan. Sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da janye mataki na kaiwa Iran hari akan tashoshin lantarkin ta cikin sa'o'i 45, janyewar da ke zuwa 'yan sa'o'i kafin cikar wa'adin. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, Trump ya ce janyewar wannan mataki na wato na kwanaki 5 ne, wato ya zo ne bayan wata tattaunawa da Iran mai muhimmanci, tattaunawar da Iran da ta musanta shiga. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
A wata sanarwa da rundunar juyin juya halin Iran ta fitar da wannan safiya, ta ce babu roƙon afuwa tsakaninta da Amurka, don haka idan ƙasar na da sha'awar kai hari fa ni'ima, in kuma ta haƙura shi kenan. Amma dai yana da mahimmanci Trump ya gane cewa hari a wajen Iran tamkar biki ne, inda aka kai mata sai ta mayar. Sanarwar ta kuma ci gaba da cewa babu wata tattaunawa da aka yi tsakaninta da Amurka game da wannan yaƙi, don haka mahukuntan ƙasar ba su san da wanda Trump ɗin yake tattaunawa ba kamar yadda ya yi ikirari. Iran ta kuma yi gargaɗin cewa duk wani hari da ya sauka akan tsibirinta na kan iyaka da teku zai tilasta mata dasa nakiyoyin ƙarƙashin teku wanda za su tarwatsa duk jirgin da ya ratsa Gabas ta Tsakiya. A ranar Asabar ce dai Trump ya baiwa Iran wa'adin sa'o'i 48 na ta buɗe mashigin Hormuz da ta rufe ko kuma ya afkawa cibiyoyin lantarkinta da hare-hare masu muni. A matsayin mayar da martani, Tehran ta sha alwashin ƙaddamar da hare-hare kan cibiyoyin lantarkin Isra'ila da na ƙasashen Gabas ta Tsakiya, tana mai cewa babu wani hari da za a kai wa ƙasar ba tare da ta mayar da biki ba.
To har ila yau dai a wato shirin janye ɗage dukkanin matakai ko kuma hare-haren da soji suka shirya na kaiwa makamashin Iran hari na tsawon kwanaki 5. Shugaba Donald Trump ya bayyana haka ne inda yake cewa ya yanke wannan shawara ne bayan tattaunawa tsakanin Amurka da Iran kan yadda za a warware takun sakar a Gabas Tsakiya. Koya masana kan siyasar ƙasa da ƙasa ke kallon wannan mataki? Ita ce tambayar da muka miƙa wa Bash M Bash daga Nigeria, kuma ga abin da yake cewa.
Ai Trump a gurinsa tsawaita wannan yaƙi ai tamkar wani tsari ne da zai ruguza ƙarfin tattalin arzikin ƙasar Amurka a Middle East. Kuma duk abin da ya kai ga haka to ba zai wa Amerika da Amerikawa daɗi ba. Dama ai abin da suke takama a duniya shine ƙarfin tattalin arzikin ƙasar da suke da shi fiye da duk wata ƙasa a duniya. Saboda haka maganar ma da Donald Trump yake wai tattaunawa ta fahimtar juna, a ina aka yi ta? Ai hukumomin Iran sun yi magana, suka ce ba mu shirya tattaunawa ba, ba kuma da wani tsari na tattaunawa nan kusa, ko ba za mu tattauna da Amerika da Isra'ila ba. Duk da dai na sani abubuwa ne wanda suka shafi diplomasiya, to amma dai a gaskiyar magana idan aka dubi irin matakin da hukumomin Iran suka ɗauka, ba wanda za a ce wai Iran ta karkato ba ne, saboda abin da yake faruwa a yanzu idan ta fito kai tsaye ta ce ta gudu ta bar ladanta, to babban abin kunya ne. Kwatankwacin abin da ya faru da su a Vietnam kenan. Tunda su idan ka duba Amerika, shugabanninta ba su taɓa ɗaukar darasi akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a duniya. Amma shi yake so a zauna da hukumomin Iran, shi yake so a daina wannan yaƙin saboda asarar da ake tafka a lokacin da ake wannan yaƙin.
Bash ɗan Bash kenan daga tarayyar Najeriya. Iran ta yi gargaɗin cewa za ta iya daddasa nakiyoyi a daukacin ƙarƙashin tekun Gulf idan har Amurka da Isra'ila suka kai hari a kan gabar tekunta da tsibirinta, matakin da ka iya dagula lamura a manyan hanyoyin makamashi na duniya. A cikin wata sanarwa da kamfanin dallancin labaran Iran ɗin Fars ya fitar, hukumar tsaron Iran ta ce duk wani hari da suka kai a wato ka iya sanyawa wato ta daddasa bama-bamai a hanyoyin ruwan tare da ƙirƙirar wasu wato rikirkita layukan sadarwa a ɗaukacin yankin na Gabas Tsakiya. A gargaɗin da wato wannan gargaɗi dai na nuni da yiwuwar taɓarɓarewar duk wata harka ta zirga-zirgar teku a tsawon lokaci a faɗin duniya. Firaministan Ingila wato Keir Starmer ya yi tur da wasu da suka ƙona motocin ɗaukar marasa lafiya huɗu na wata ƙungiyar Yahudawa a arewacin London a cikin dare, harin da ya bayyana a cikin matsayin mafi tsaro wato na tsoro.
A yayin da hukumar kashe gobara ta London ta aike da na'urorin kashe gobara shida a wato da jami'an kashe gobara 40 zuwa wurin da lamarin ya faru. Hukumar ta ce a yayin aikin kashe gobarar sai da manyan wato randunan wata silinda da ke kan motocin suka farfashe, abin da ya haifar da farfashewar waɗansu wunduna na wasu gidaje da ke makwabtaka da wannan wuri. Jam'iyyun adawa a Faransa sun lashe akasarin kujerun majalisar dokoki da na ƙananan hukumomi da aka gudanar bayan zagaye na biyu na zaɓen da aka kammala a jiya. Sai dai jam'iyyar National Rally ta Marine Le Pen ta gaza karɓe manyan biranen da ta daɗe tana dakon wato ta mayar da hankali a kansu, musamman Paris da Marseille da kuma Toulon. Ɗanlami Abdulmumini, wani ɗan siyasa a Faransa, ya bayyana mana yadda yake kallon sakamakon wannan zaɓe.
Zaɓen da ya faru yanzu nan a Faransa da muke gani bai tasar da hankali hakan nan ba, domin wanda muke tsammanin za su wuce gaba kamar da jaraba ya ringa nunawa shine Marine Le Pen. Sun yi abin sun yi ɗan ci gaba, amma ba yadda aka tuna ba. Parti Socialiste ta daɗa gyara kanta, wanda dai muka gani sun ci gaba shine La France Insoumise na Mélenchon. Ita kuma jam'iyyar shi shugaban Macron ta yi baya, domin jama'a da yawa ba su ji daɗi da mulkin shi ba.
To, Ɗanlami Abdulmumini kenan daga Faransa. Ƙasar Sin wato China ta ɗauki matakin rage tasirin hauhawar farashin man fetur da na iskar gas da ake fuskanta a faɗin ƙasar, inda ta ƙara ƙayyade farashin mai na wato na dillalan man fetur da diesel, amma tare da ƙayyade ƙarin da aka samu kusan rabin abin da aka saba amfani da shi bisa tsarin farashin gwamnati. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce yana ƙarfafa alaƙar ƙasa da ƙasa don samun tallafin soji, a yayin da gwamnoni suka ce suna dab da samun sahalewar doka don kafa 'yan sandan jihohi. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
A wani muhimmin taro da aka gudanar a wannan Lahadi a birnin Lagos, shugaban da gwamnoni 25 sun bayyana aniyar amfani da dabarun haɗin gwiwa da suka hada da samun tallafin tsaro daga ƙasashen waje da kuma sake fasalin aikin ɗan sanda domin tunkarar ta'addanci, ayyukan 'yan bindiga da sauran barazanar tsaro a faɗin ƙasar. Yayin da yake karɓar bakuncin mambobin ƙungiyar gwamnonin Najeriya a gidansa, Tinubu ya ce gwamnatinsa tana tattaunawa da shugabannin duniya don tabbatar da samun kayan aiki na zamani, bayanan sirri da horo ga jami'an tsaron ƙasar. Ya ce tattaunawar da ya yi ta wayar tarho da shugaban Faransa Emmanuel Macron da sauran shugabannin duniya za su samar da sakamakon da ake buƙata. A yayin da yake zantawa da manema labarai bayan taron, shugaban ƙungiyar gwamnonin ƙasar kuma gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak ya ce nan ba da jimawa ba za su gabatar da kudirin dokar kafa 'yan sandan jihohi ga majalisar dokokin ƙasar. Ya kara da cewa gwamnonin na aiki sau da kafa da hukumomin tsaro bisa jagorancin mai ba da shawara ta fannin tsaro don cimma burin kafa 'yan sandan jihohi.
'Yan bindiga sun kai hari a safiyar Lahadi, wato a safiyar ranar Lahadi, a wani cocin ECWA da ke karamar hukumar Ifelodun a jihar Kwara, inda suka sace masu ibada da dama yayin da aka wato ake tsaka da gudanar da ayyukan ibada, lamarin da ya jefa masu ibada da mazauna yankin cikin firgici. Babban sakataren ƙungiyar kan reshen jihar Kwara, Shina Ibiyemi, yayi wani wato yayi wa wakilin Ismaila Karatu Abdullahi ƙarin bayani.
The incident happened at Omugo in Ifelodun local.
Wannan lamari ya faru ne a garin Omugo na ƙaramar hukumar Ifelodun, kuma abin takaici ne. Mun yi kira ga dukkanin jami'an tsaro da ke jihar Kwara da su ƙara ƙaimi wurin tabbatar da tsaro a wuraren ibada. Sannan game da waɗanda aka sace, mutum takwas ne ke hannun 'yan ta'adda a yanzu haka, baya ga uku da suka kuɓuta. Mun yi kira ga gwamnatin Kwara da ta yi duk mai yiwuwa wurin ƙwato su a kan lokaci, sannan ta tabbatar da an hukunta waɗanda suka aikata wannan ta'asa. Wannan lamari na son zama wani abu, amma babu wata barazana da za ta hana mu bauta wa Ubangiji, saboda mun san wannan na daga cikin manufofinsu, kashe Kiristoci tare da hana mu zuwa coci. Sai dai ko za su kashe mu, za mu ci gaba da zuwa coci. Don haka muna kira ga majami'u a duk lokacin da za su gudanar da ibadu da su sanar da jami'an tsaro ko kuma 'yan bijilanti.
Security operatives or engage local vigilantes.
Babban sakataren ƙungiyar CAN kenan reshen jihar Kwara. Gwamnatin Ghana ta yaba wa mahukuntan Najeriya, musamman ma'aikatar harkokin wajen ƙasar, kan ceto 'ya'yanta guda 44 daga wata ƙungiyar masu wasu miyagun mutane da ke da alaƙa da shirin ɗaukar ma'aikata na bogi. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Ghana ta fitar a ranar Asabar, gwamnatin jihar wato gwamnatin ƙasar ta ce an mayar da waɗanda aka ceto cikin ƙoshin lafiya zuwa birnin Accra na Ghana a ranar Juma'a. An yi nuni da cewa kwashe mutanen ya biyo bayan wani aiki ne na haɗin gwiwa da hukumar DSS ta Najeriya da sauran hukumomin tsaro suka gudanar a ƙasashen Najeriya da Ghana. Waɗanda abin da ya shafa dai sun haɗa da maza 27 da mata 17 waɗanda aka ceto su daga wasu wurare ƙananan hukumomi na Uyo da Ikot Ekpene a jihar Akwa Ibom da ke Najeriya. A yau Litinin an shiga rana ta biyu da manyan jami'an gwamnatin jamhuriyar Nijar da takwarorinsu na Algeria suka fara gudanar da taro don bitar hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu, musamman a ɓangaren tattalin arziki, tsaro, samar da guraben ilimi da dai sauransu. Alhaji Tahiru Gimba masani ne sosai a game da alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu, ga kuma abin da yake cewa dangane da wannan lamari.
Algeria makwabciyar Nijar ce, muna wajen kilomita 900. Kenan bancin bodar a gare mu da Najeriya sai Algeria da Chad. Babbar ƙasa ce ta kuma ta ci gaba cikin harkar tattalin arziki da fannin tsaro duka ta ci gaba. Tun samun 'yancin kan muna babbar zamantakayya da su mutanen Algeria. Na farko ko 'yan bokonmu da dama sun yi training Algeria. Ni da kaina kusan ne a jagoran kamfanin jirgin sama na Niger, mun yi yarjejeniya da su a sufurin fasinja jirgin sama Air Algeria da Air Inter Niger. Akwai fannin man fetur tsakaninmu da su, don akwai wani kamfanin su da aka Sonatrach sun samu izini ga fuskar Niger na huddo man fetur wanda akan bodan mu da iyaka Algeria. A hidda mai sa cikin nasu butututu a samu a sayar da mu shi cikin wancan teku ta gabas gare su. Kuma fannin tsaro, wannan ta'addanci da ake yi yanzu nan Sahel daga farko Algeria ya fara. Na biyu tarwace Libi da kashe Muhammad Al-Gaddafi kuma ya ka abin ya ci gaba. Kenan dole mu zamna mu sasanta da su.
Alhaji Tahiru Gimba kenan ke mana wannan tsokaci. Gwamnatin Mali ta amince ta saki 'yan ta'adda sama da guda 100 saboda samun damar kai man fetur a wasu birane da ke ƙarƙashin 'yan ta'addan, lamarin da ke zuwa bayan gwada ƙarfi na tsawon lokaci a tsakaninsu kafin bisani aka cimma wannan yarjejeniyar. Kabir Muhammad Ɗanbauci na ɗauke da ci gaban labarin.
Tun cikin watan Satumban bara ne dai ƙungiyar ta masu ikirarin jihadi da ta samo asali daga ƙungiyar Alka'ida ta fara kai hari kan tawagar tankokin mai da ke kan hanyarsu ta zuwa Bamako, wanda ya kai ga har aka dakatar da dakon man a watan Oktoban bara saboda tsanantar kai hare-haren. A cewar wani jami'in gwamnati, an saki 'yan ta'adda sama da 100 a matsayin musayar buɗe hanyoyi da manyan motocin dakon mai da sauran kayayyaki za su wuce waɗanda masu ikirarin jihadin suka kawo tsaikon wucewarsu. A cewar wasu majiyoyin ɓangaren tsaron ƙasar, yarjejeniyar da aka cimma za ta ci gaba da aiki har zuwa ƙarshen watan Mayun nan mai zuwa saboda shagular sallah da ake mar lakabi da Tabaski a yankin. Zuwa yanzu Fulani da dama da aka tsare su a baya sun samu 'yancinsu, a cewar wata ƙungiyar kabilar. Ƙasar ta Mali dai ta fara fuskantar irin wannan matsaloli ne tun cikin shekarar 2012.
Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana cewa akalla mutum 64 ne suka mutu, a ciki har da ƙananan yara 13, tare da wasu 89 da suka jikkata a wani hari da aka kai a wani asibiti a Sudan. Yayin da shugaban hukumar ta lafiya wato WHO Tedros Adhanom wato Ghebreyesus ke cewa harin da aka yi wato a ranar Juma'a ya afka wani asibitin ne na koyarwa a birnin El wato mai suna El Daidin, babban birnin ƙasar wato babban birnin na Darfur, inda ya kara da cewa an samu mummunar zubar da jini a wannan yaƙi da aka shafe kusan shekaru 3 ana gwabzawa. Sannan wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta a Sudan ta jaddada cewa wannan harin da aka kai na jirage marasa matuƙa a wannan asibiti ya yi matuƙar barna da ba taɓa tunani ba.